Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blowers.
Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirinmu na Tirka-Tirka, shirin tashar gidan talabijin ta yanar gizo ta Thunder Blowers. Shiri ne kamar da kuka sani wanda muka ɗauka wani maudu'i wanda ke da muhimmanci da alfanu ga rayuwar al'umma. Mu kuma kira masu ruwa da tsaki ko wasu waɗanda suke da masaniya akan wannan al'amari domin yin fashin baƙi da bayyanar da ra'ayi da kuma fahimta da ba da shawarwari akan matakan da ya kamata a ɗauka domin ganin cewa an walwale kowace irin matsala in matsala ce, ko kuma an inganta al'amari in wani al'amari ne muhimmi wanda ya jiɓanci al'umma. Wannan dai shirin kamar kullum muna kawo muku shi kai tsaye a shafinmu na Facebook na Thunder Blowers. Kuma shiri ne da za mu share tsawon awa 2 cur muna tattaunawa domin muhimmancin shi wannan maudu'in da muka fuskanta. Kamar yadda kuka sani, tun watan Satumbar da ya gabata dai makarantun jihar Zamfara suke ƙalgami ƙaf. Kusan in ce gwamnatin jihar Zamfara ta ba da sanarwa ko kuma umarnin rufe makarantu ba tare da faɗin ranar da za a buɗe su ba. Wannan al'amari al'amari ne mai girman gaske, domin idan muka yi la'akari da ƙananan yara waɗanda suke matasa masu jini a jika, waɗanda wannan matakin da gwamnatin jihar Zamfara ta ɗauka ya ɗaiɗaita ko kuma ya sa yanzu suna zaune babu aikin fari babu na baƙi. To haƙiƙa ya kamata mu yi nazari dogo kuma mu fahimci cewa akwai barazana mai ɗimbin gaske wadda take fuskantar sama ga yaro ɗalibi wanda ya kamata a ce yana karatu a jihar Zamfara kusan 300,000 da wani abu, a ce suna zaune gida babu aikin fari babu na baƙi, kuma su ma san ranar da za a ba su dama su koma domin ci gaba da karatunsu ba. Gwamnatin jihar Zamfara dai ta ɗauki wannan matakin ne, in za mu iya tunawa, bayan da aka kai farmaki aka sace ɗaliban makarantar Ƙaya da ke ƙarƙashin ƙaramar hukumar mulki ta Maradun. Kuma ga lokacin al'umma sun gamsu da ɗaukar wannan matakin la'akari da illar da wannan al'amarin da kuma barazanar da ya haifar a jihar Zamfara. To sai dai bayan sako yaran na makarantar sakandare ta Ƙaya da kuma ma waɗannan sababbin matakan da gwamna ya ƙara ɗauka na katse layin sadarwa, rufe kasuwanni, makarantun jihar Zamfara sun ci gaba da zama rufe. Rahotannin da muke samu na yara waɗanda ke shiga tsari ko kuma sha'ani na ta'addanci, banga siyasa da wasu al'amurra na sace-sace na ɗaya daga cikin abin da al'umma ke gani zai iya gurɓata tarbiyyar yaran nan matsawar ba a buɗe makarantu aka koma da su domin gyaran tarbiyyarsu ba. Wannan dai abun lokacin da wannan sabon kwamishinan ilimi ta shigo, Zainab Lawal Gumi, ta sha alwashin cewa an gama dukkanin abubuwan da ya kamata kuma kowane lokaci za a buɗe makarantu. To har yanzu shiru kaka ji kamar an shuka dusa. Ƙungiyoyin shugabannin ƙungiyar nan ta masu makarantu masu zaman kansu sun rubuta doguwar takarda zuwa gwamnatin jiha tare da ba da shawarwari da dalilan da yasa ya kamata a ce an buɗe makarantun nan, ko da a ce a nan Gusau, babban birnin jiha da hedikwatar ƙananan hukumomi. Hukumomi da ƙungiyoyin sa kai daban-daban sun sha kiraye-kiraye, amma dai gwamnati ta yi kunnen shaggu, tana ko kuma ƙila bata ga dalilin da zai sa ta saurari koken al'umma na buɗe makarantu ba. Mun san muhimmancin ilimi, mun san haɗarin rashin ba yaro ilimi, mun san barazanar da jahilci da rashin ilimi ke iya haddasawa ga al'umma. Hakan ya sa muka ga lokaci ya yi mu kira masu ruwa da tsaki, mu yi ta nan tetete, mu fahimci ra'ayinsu da kuma mu ji waɗanne irin shawarwari ko gudunmuwa za su bai na jawo hankalin gwamnati ta fahimci barazanar da muke fuskanta na ci gaba da ƙalgame makarantunmu da muke da su a jihar Zamfara. A ɗayan gehe na, ko kuma in na fara nan kusa da ni, akwai tsohon kwamishinan ma'aikatar ilimi kuma tsohon shugaban ƙaramar hukumar mulki ta Maradun, Alhaji Ahmad Abubakar Maradun. Jigo ne, malamin makaranta ne all his life, ya riƙa ma'aikatar ilimi, musamman ilimin kimiyya da ƙere-ƙere, ya san me matsalar ilimi take ciki. Akwai shugaban ƙungiyar nan ta masu makarantu masu zaman kansu, wato private school operators ta jihar Zamfara, Alhaji Sama'ila Husaini Moriki Sardaunan Kwangwami, yana nan tare da mu.
Za mu tattauna wannan maudu'in mai muhimmanci da shi. Akwai Dr. Aminu Chahe, shugaban ƙungiyar nan dai sananna ta Zamfara Circle, waɗanda ke ta ƙoƙarin fafutukar ganin cewa dai an inganta sha'anin shugabanci da inganta rayuwar al'umma a jihar Zamfara da ganin cewa dai an kawo sauyi mai ma'ana ga rayuwa. Jama'a, muna muku barka da shigowa. Suna na Anas Sani Anka, ni zan jagoranci wannan tattaunawa. Kuma ina ji kwamishina daga tsohon kwamishina da kai zan fara. Zan so in ji a matsayinka na masani ga sha'anin harkar ilimi, wace illa kake gani ke tattare da ci gaba da ƙalgame makarantun da muke da su a jihar Zamfara da sunan cewa saboda matsalar tsaro gwamnati ba ta iya ba da garanti na safety ɗin 'ya'yan mutane, don haka an rufe makarantu kuma babu lokacin buɗewa?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وآله وصحبه ومن والاه. ولا عدوان إلا على الظالمين. Dr. Anas, kamin in ansa ma tambayar maganar illar da rufe makarantu take jawowa, ina so mu fahimci wani abu. Wato, Juma'a mai kyau tun daga Laraba ake share. Sannan Bahaushe ce inda an ka san darajar burha, to can ne aka samu shiga yi. Ko da za a ɗauki magana ta siyasa ce, a ɗauki siyasa ba komi in ɗan tana. Amma dai mutum ko ya ƙi ko ya so, mallamin makaranta ne. Don daga aji na shiga siyasa. Kuma har yanzu ban sake wani aiki ba, har yanzu ina karantawa. Kuma na karanta a kullum. Amma abin da gwamnatin nan ta yi, ni a fahimta ta, kamin in ma magana wai illar da ta kawo. To abu ne wanda mun sha faɗi akwai incompetence tare da Rashin ƙwarewa, ba su ma san makama kuma me ya faru.
Rashin ƙwarewa.
Bari mu baka misali.
Ana maganar gwamnatin gaba ɗaya.
Gwamnatin gaba ɗaya shi ne kawo zuwan gaba bala'in da ake ciki. Ka gane? Kuma don tashin fara hoton kawo gwamnatin ga aiki na farko, ka san kowane gwamnati akwai abin da yake zumuɗi wanda a cikin rayuwa ta yi, wanda in ya yi shi za a ce shi ground breaking.
Kuma zai ba da alƙibla inda ya dosa.
Yawwa. Kuma mafi yawa za ka ga kowane gwamna garin su ko gidansu ya kaso ne irin wannan aikin na ya burge. To mu aikin da ya fara yi mana shi ne rusa makaranta.
Shi gwamnan da sama.
Muradin Islamic Academy ya fara rusawa ita, aikin da ya fara yi gaba. Ga yanzu wanda ya yi irin wannan, to duk wani abu da ya biyo baya da
Ita makarantar private ce ko ta community?
Ta community ce, ta al'umma ce, wanda ka san gwamnatoci har kuɗi suka ba al'umma su je su gina makaranta don su rage mata aiki. Gwamnatocin baya sun taimaka mana magani. Amma yau don in gwada maka irin yadda ita gwamnatin ma ta ɗauki ilimi. Kafin ma a kai ga maganar illar abin. Don haka duk illar da za mu faɗi yanzu, za mu faɗi dai a matsayin academic exercise. Amma ba don kila su gane ba. Amma in ba haka ba, ai illar rufe makaranta ko ga jahili ba ku yi take ba. Don kana ganin mutane suna ɗaukar ɗiyansu su kai su makaranta su biya kuɗi masu yawa su yi karatu ba. Sai ka ji uba ya ce, tun da ni ban samu yin karatu ba, wani sai kai karatu. Ashe kaga ko jahili ya san darajar ilimi. Ka fahimci abin da ni kowa uba. In fact, mafi yawa uwayen da ba su yi boko ba, ba su yi karatun ilimi ba, ko boko ba ko addini, suka kai ɗiyansu suna da hali. Shi gwangwami ya shaida ne, zai zama man shaida. Idan aka kai ɗiya makaranta da ɗiyan mu waɗanda aka ce ma elite waɗanda muka yi boko, da ɗiyan waɗanda ba su yi karatu ba, kila abin da ka samu ɗaya yake da wancan ka samu, wancan wanda bai yi karatu nan ba sai ya yi saurin biyan kuɗin makaranta bisa ga rani bai san da ilimi. Wannan yana nuna maka cewa ko jahili mutum yake ya san da ilimi. Da kuma ko jahili ya san illar jahilci. Don haka, illar da rufe makaranta take kawowa na sati ɗaya, ka gane? To ana ɗaukar fiye da shekara kafin a gyara.
Illar sati.
Wai ku illar sati ɗaya. Wai ga wanda adami ya gyara ba, ba ga wanda bai damu da abu ba. Wanda ma ya yarda ya gyara, idan ka rufe makaranta one week, to za illar sai an ɗauki wajen shekara guda ba gyara. Saboda akwai abubuwa da yawa wa ai ita makaranta ana tahiyar da ita ne da wani abu da ake cewa curriculum. Shi curriculum gaba ɗaya tsari ne na tun da bakin shekarun yaron da ya shiga makaranta. Ka gane? Da abin da zai karatu, da ran da zai karanta komi, da ran da zai fara karatun kaza ya ƙare karatun kaza. Tun daga yadda zai fara firamare ya ƙare firamare a dawo, ran da zai fara aji ɗaya zuwa aji biyu a dawo, Radda zai fara term ɗaya zuwa term biyu, zuwa ƙarshen term. A dawo cikin term ɗin ma, kowane sati akwai abin da ake so yaro a gina shi a kai. Kuma ko cikin satin, kowace rana akwai abin da ake so a gina shi a kai. Ko a ranar akwai abin da kuke so masa lesson plan. Na ka tsaya ka diba, idan aka aza an jera bulo, ka zo ka zwage guda, ka zwage na ƙasa ne shi ba. Foundation ne ka zwage ba. Kila idan in suka ruguzo, in aka yi, in ba a yi sa'a ba, mai biyu ya rushe, shi kenan kuma sai an bi wani. To irin illar da zwage bulo ka yi tsakanin juna dai in ya kwaɗo ba ilimi. To ita illar da gap ɗin ilimi ke kawo. Musamman ga irin jihar mu wadda take tana cikin tun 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 kawai ne ya tunanin wai jiya ko shekarun jiya ko shekara nawa aka saka, ko da an ka kirkiro Sokoto muna cikin abin da tsari National Council on Education ta yi designated, ta sa mata, ta sa lamba, muna cikin educationally disadvantaged state.
Kuma muna Old Sokoto.
Ko kar da ni boko aka yi balle kai. Muna cikin educationally disadvantaged state. Jihohin waɗanda suke da babban matsala na ƙaso mafi girma a Najeriya ya an kwatanta da sauran jihohi.
Ta ɓangaren ilimi.
Wani har wani har kasafi har muhimmanci aka ba ko wurin ba da admission ko wurin ba da tallafi, saboda bi don a samu a ɗan rage gafiya a ɗan ɗago da shi. To sai ka taho along the way, kai da aka tattala a tattala ma ka cimma ƴan uwanka sun baka baya, to sai aka sare ma gwiwa. To na zaka.
To amma hujjar da suka bai yallaɓai, abin da ya faru Jangebe da GDSS Kaya yana alamta cewa idan aka bar makarantun nan buɗe, to ba a san me zai faru ba su a mahangarsu. To kana ganin da a ce an bar makarantu buɗe, 'yan ta'addan nan suna shiga suna jidan 'ya'yan mutane, da a rufe makarantun wane yake?
Da kana.
Ano tambaya ce.
Ai an zan baka.
Na.
An zan baka ai.
Na.
Wato ba shi rufe makaranta da sunan tsaro ba shi aka nufi ba, shi a illa ba. Amma ilimi haka yake, kamar ka rufe tukunyar abinci ko ka rufe wurin da abincin ka zuwa. To kana da option, ko dai da an ka rufe wurin abincin nan ka zanna ka mutu, ko ka fara bi wanda za a yi abu da wani. Rufe makaranta don tsaro, in an san abin da aka yi, ba laifi ba ne, saboda lokacin da za a rufe shi, abin da an na farko da za a fara yi shine a ɗauki matakin gano wace hanya za a yi makarantar ta dawo kuma tsaro ya samu. Ba a rufe ba a kai sunto. So rashin iya aiki ne yasa an ka sa ɗan makulli, ai ba makaranta ba, ba gashi na an rufe wannan mu ba, an rufe communication namu, an ka sa ɗan makulli duk an ka kulle jiha, an ka tai wurin yawo. Ai da an ka rufe makaranta dole a tsaya a kira inda akwai masana waɗanda a tare da gwamnati. To da zannawa za su yi tun da mun rufe makarantu kuma mun san illar da rufe makaranta ka kawowa. Babu wanda ya san ciwon kai ne wanda ka iya barin makaranta ta yi ta guda ba kuma ba. Kaka za mu yi in ta ci a ce to shikenan, a zaɓi inda gwamnati ka iya ba da tsaro ga ɗalibai, a yi centralizing makarantun, a ɗauko su, gwamnati ko nawa ta aje duk aikin da ta kai, in dai ba na tsaron ba, ta zo ta ɗauki nauyin yaran ta ci da su, a ba su ilimi. In ya kama a ce misali, ai kaga Maradun da aka kai hari an ka ɗauki yara Kaya, shikenan mun yarda. Ai da ma duk wanda ya san Kaya da sauran ƙauyukan mu da a bisa wannan layin ya san yan fashin nan ganin dama ɗaya ne ya sa sun ka bayyana suna don kowa ya san babu tsaro wurin nan bai yi ba. To da an kai samu wannan episode ya faru da an ka rufe makaranta, sai to shikenan, a samar da isassun masu tsaron da za su iya tsare wasu selected garuruwa. Misali a ce to a yi ma Faru sanke, sai a haɗa Faru da Jan Bako da Ƙaya da Gora. A yi ma Maradun sanke, sai a haɗa makarantun Gama Giwa kila da Damaga da ina su, sai a tsare su don karatun kai sarauta. A yi ma Gusau sanke, makarantun da a cikin garin Gusau su. Amma shi kenan sai ka ce kai gaba ɗaya, to ana nufin cewa ba a iya tsare kenan ko kusan ba a iya tsare.
Alhaji Sama'ila, ko kuma bari kila in tafi ga dokta, tunda ku kusan a ce ku adda abu. Dokta, ka ji shinhiɗar da Ahmad Maradun, kuma ina ganin dai daga cikin ɓangarorin da ƙungiyar ku take da sha'awa na bibiya shine sha'anin harkar ilimi. Na san kun yi taruka da dama, kun ta engaging gwamnati har ba daɗi ba. Ya kuke kallon wannan matakin na tsawon yanzu watanni 3 makarantunmu na rufe, yara ba su ma san haƙƙinsu ba?
To, assalamu alaikum wa
Ka dai ji shinhiɗar da shi Ahmad Maradun.
Doctor, thank you for wadda dama da ka bamu mu ba da namu gudunmawa kan issue na harkar ilimi da ci gaban shi a jihar Zamfara. Kamar yadda shi Honorable ya yi bayani, rufe makarantu, mu ga ganin mu rufe makarantu don kare rayuwa abu ne mai kyau. Lokacin da aka ɗauki wannan mataki mun yaba kuma mun ji daɗi saboda ya gwada an kula da rayuwar ɗalibai. To amma kamar yadda ake yin kowace policy, shin rufe makaranta zuwa yaushe? Waɗanne matakai za a ɗauka tsakanin rufe wannan da zuwa lokacin da ake tunanin?
Ko da a ce virtual class.
Sannan yawwa, waɗanne matakai za a ɗauka bayan an buɗe?
Ko na rediyo.
Ka gane yadda gwamnati take yin kowace policy, kowace policy tana da timetable. Ko ga plans na makarantu akwai medium term strategic plan na education a Zamfara. Misali, medium term ai an ce daga shekara kaza zuwa shekara kaza. Duk da za a yi sa wata policy za ka ji an ce daga rana kaza zuwa rana kaza ko daga wata kaza zuwa wata kaza. To rufe makarantun nan daga yaushe zuwa yaushe an kai tunani? Gaba ɗaya matakan da an ka ɗauka na ilimin da na harkar tsaron nan daga yaushe zuwa yaushe aka yi tunani? Ni an kai niyyar yi tsakani. To mu abin da mun ka gani lokacin da aka yi yana da kyau, amma abin da ya biyo baya ya gwada abun nan ba a yi tunani ba, kuma kaman defeatist approach ne. Abin da nake nufi da defeatist approach, gwamnati ta ɗauki talakawanta ba su da muhimmanci gare ni, fahimta ta ce wannan. Don da talaka na da muhimmanci, ka zo ka ga yana fama da matsalar tsaro, ka zo ka ɗauki matakin da za ka kare shi, ka ce ta koma gida, to in aka koma gida an ba su tsaron da ba za a ɗauke su ba ne a gidansu ɗaliban misali?
Babu gani.
Babu shi. So abinda ni ga fahimta ta, abinda gwamnati ta yi shine ta ɗauki ɗaliban nan daga ƙarƙashin kulawarta, wanda don in suna makaranta ita za ta ba su tsaro, ita adda haƙƙin ba su tsaro. Sai ta ɗauke don ba ta iya ba da tsaron, sai ta ɗauke su ta kai su ga uwayensu. Sai in an ɗauke su ba hannun gwamnati su ba, hannun uwayensu aka ɗauke su.
Ba za a ga gwamnati.
Ka gane, ba za a ga layin gwamnati ba, ita za ta biya kuɗi wurin an su ba. To kaga ba mataki ba ne an ka ɗauka a taƙaice. Ka gane? Abu na biyu shine ka dibi yawan ɗaliban nan da an ka rufe makaranta. Misali, ban koyi maganan structure ta curriculum da shi Honorable ya magana. Ka dibi yawan su, kamar na ji kai magana kusan mutum Ni data da nake da ita nan, ina ganin muna da mutum at 2019.
dubu ɗari uku da wani abu.
Ka san kuma duk shekara enrollment karuwa yake.
Suna ma magana cewa
A 2019 muna da ɗalibi 685,209 waɗanda ɗalibai ne, cikinsu ɗalibi 299,406 mata ne. Wanga daga document ɗin gwamnati ne, gwamnati tare da UKAID da kuma UNICEF, wanga a cikin report ɗin da. Ka gane, su data ta gwamnati ce. So muna da waɗanda ɗaliban 600,000 da wani abu.
600,000. Yanzu zaune gida.
So Yanzu ga su zaune gida. Ka fahimci abin da nika nufi? Future ɗin Zamfara, mu ko da yaushe ana dibin ana faɗin matasa su a da gobe, su za su Manyan gobe.
Manyan gobe.
To matasan waɗannan manyan gobe baka fara musu da structure mai kyau ba, baka fara gini da foundation mai kyau ba, ya kaka kallon Zamfara za ta zama nan da shekara 10 ko 15 misali? Ya kaka tunanin su yaran nan za su zo harkar tsaro tsakaninsu, saboda su ne za su tasowa. Mu ɗayan mu misali, mu da aka kallo mu a elite waɗanda mun tafi makaranta, kuma da dai gwargwado Allah ya hore maka inda za ka ɗauke ɗanka, ko dai ka koya mai gida ko ka kai shi wani wuri inda za a mai wani extra lesson ya fi sauran ɗiyan talakawa samun ilimi.
Mun san muhimmancin ilimi.
To ka tuna competition tsakanin su in sun ka girma, su kana tunanin zama lafiya gare su? Ni fahimta ta, rufe makarantun nan ba wai magance matsalar tsaro yake ba, creating wata yake nan gaba. Creating wata yake nan gaba. So idan gwamnati ba ta ɗau mai da hankali ba ta ɗauki mataki, kuma ita za mu blame don haƙƙinta ne. At the end of the day kuma mai girma gwamnati za mu blame don gwamnatin shi ce, ba ta kwamishina ba ce, ba ta kwamishinan ilimi ba ce, ba ta ES ba ce, ba ta kowa ba ce, tashi ce. Kuma shi ya ba da wagga doka, shi ya kamata ya sa mata time frame. Abu na uku da ya sa dokan nan, shin an je an diba tasirinta?
Kuma ana ma bibiya.
Ana bibiya, ka gane? So idan an ka sa doka, sai ya kamata a je a diba tasirin da take. In tana da amfani, sai a ci gaba da yi.
Mun yadda in dokan nan ta yi amfani, ta hana satar yara, ta hana kashe-kashe, to a ci gaba da rufewa. To amma an bar kashe-kashen, an bar satar yaran, me amfanin rufe makarantar? Abinda kawai ni zan ce finally shine gwamnati ta yi shifting blame, ta ɗauki abin daga gare ta, ta yi shifting responsibility.
Don kada a kada a ɗibe su da yawa a dawo a sa gwamnati.
Ta ɗauki abu ta tura ma Gaskiya. To wannan ina magana ta gaskiya, matter of fact. So abinda mun kai tunani da gwamnati, bai zama latti ba a koma a zauna a yi evaluating policy din, a ga mi a impact din da ta yi making. In ta yi making impact, sai a ci gaba. In ba ta yi making impact ba, sai a yi adjusting, a gyara kamar yadda honorable ya ba da shawara. Sai a ɗauko ɗaliban nan a samu wani wuri, wasu garuruwa da aka tunanin akwai tsaro, sai a je a zaunar da yaran na wurin nan, a ba su ilimin da ya kamata na lokacin da ya kamata a ba su ilimi. Radda duk sun kai hutu, officially gwamnati ta mai da su wurin uwayensu. Duk abin da ya faru can ga hannun uwayensu ya faru. Amma in an kai haka, kaga an rage matsalar da aka tunanin ta faru nan gaba. Sannan daidai gwargwado su kansu yaran nan an ɗan ba su tsaro daidai gwargwado, an kwantar ma uwayensu da hankalin cewa yaransu na wurin hannu mai kyau inda za a kula da su. Amma in ba a yi haka ba, to magana gaskiya wannan policy ba ta da amfani gare ni.
Za su mai rahotannin me kuke samu bayan ɗaukar wannan matakin? Saboda ni kusan dai a ce da ku da iyayen ku ke nuna yara. In ta ɓaci akwai, mun san akwai lokacin da zaka ji yaro ma in rinjaye iyayen shi akan haɗa shi da malamin shi a makaranta. Ku kun ka san ta bakin bature, you understand their behaviors more than iyayen ma wani lokaci. Yanzu ga ku kusan wata 3 an yi jangon, dole akwai rahoton da kuke samu. Shin ya tasirin wanga mataki ne ko aka saka?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Kamar yadda ɗan uwana duk kowa ya faɗi nashi albarkacin bakin shi ga wannan matsala, to ya nuna cewa lalle kowa ya san zafin da cikin yanzu na rashin karatu. Ba ma wanda uwaye ba ko malamai ba, ya kowa. A jiya jiya muna magana da wani ya zo wurina, ya ce min yaron shi ya sai da waya ta ya tsere ya arna.
Ya arna inda gara mai faɗa.
Wajen da zai tafiya wurin zinari. Wanda a halin yanzu ina gaya maka akwai yara da dama da ɗan makaranta wanda sun bi wannan saboda suna tare da abokansu waɗanda suke wasa da abubuwa tare, wanda sun tafi ba tare da sanin uwayensu ba, wanda shi abu ba haɗari da muke fuskanta. Sannan da yawa cikin gari za ka ga ana samun ƙorafi na yara sun lalace akan hudodi da sauran abokansu. To wannan lokaci da muke ciki na tsaro ya fi muni da irin wannan abubuwa. Domin yaro ƙarami yana faɗa da abokai shi ne peer group. To yanzu ne ana canza mai ra'ayi in bai da abu ne. An ce an idle mind is a devil workshop.
mind is a
Yaran nan suna zanne su yi gida da abokai ba mai tsawatawa, uwaye sun je neman abinci. To kaga shawarar abokai za su kai su ga inda uba bai sani ba, inda zai da na sani. Wanda yanzu kusan yana da yawa a cikin garin ga. Ban san na ɗauka ba, amma dai wanda nake jin labari na. Saboda kaga yanzu babu waya, balle ne ya kira ka daga ƙauye. Amma dai cikin gari ana kira. Yara da kansu suke kira, baba yaushe za a dawo makaranta? To alhamdulillahi mu mun yi irin ƙoƙarin mu kamar da ka sani wanda na gaya maka, mun rubuta takarda zuwa ga mai girma gwamna. Kuma alhamdulillahi takardar nan muka miƙa kwafi ɗinta zuwa ga jami'an tsaro, 'yan sanda, SS da sojoji da civil defense, domin a duba a ceci al'amuran da muke ciki, wanda illar da aka gare shi ba ƙarama ce ba. Kamar yadda masu magana suka faɗi, yau in ka bar karatu da sati guda ya cire maka da shekara. Sannan tsarin karatu wanda ake bi na ƙasa ne ake bi, ba na jiha ba ko na yanki ko na ƙaramar hukuma, na ƙasa ne. Abin da ‘yan uwanmu da ke kudu za su karanta a yau shi ne mu za mu karanta a yau. So kaga da zarar ba mu karantar da shi a ran nan ba, Su kuma sun karanta sun tsere mu. A buɗe makarantu domin matsalar mu, kamar da shi kuma kwamishina ya ce, a ga ƙididdiga muna baya, mun zan baya tare da zaɓin da Harkar ilimi.
Mun bi sunan ba.
Zo na taɓa yin wani magana ni ce wallahi mun samu ci baya ganin takardar da muka rubuta ce a'a, ya kawo hujjar da na ganin kamar ba ɓangaren ilimi yake ba. Ba abu da ya kawo bai ma cikin tsarin karatun da ake magana wanda har za a cewa wanda jiha ta kai wani mataki na ƙoƙari. Alhamdulillahi, lokacin da aka yi jarabawa kuma entrance ta yara na firamare ko da shiga a sakandare shekara 2 da ta wuce, an yi ƙoƙarin jihar Zamfara an samu yara sun rubuta jarabawa, an samu alƙaluma wanda ministan ilimi ma ya yaba ma jihar Zamfara. Amma an yaba akan sun yi jarabawa, to sai zan yaran ba su shiga makaranta ba, kaga jarabawa ba ke amfani ba, domin abin da ke da amfani yaro ya zanna shi. Yanzu akwai koyaushe bincike da ake kai waɗanda su waɗanda su kuma binciken nan ana ta'allaka shi da menene hanyar da za a samu a ci gaba. Domin aka zo ba isko yaran mu a makaranta ba, ka ganin kuma za a aje mu akan ba mu makaranta. Sannan wannan alƙaluma su ne suka ja mana aka yayata a duniya cewa muna baya da harkar yara waɗanda a cikin makaranta, out of school children, wanda gwamnati ta ƙoƙarin ta ga cewa za a yi mu canza daga wurin nan, don a mu biyu ne da mu da Yobe.
Mun dai ga abin nan.
Waɗanda waye muna ta samun cin karo, kuma sai ya zan su ma waye sai su ɗan ɗara mu. Kaga mu kuma ya kamata a ce mun ɗara, domin wasu matakai da aka ɗauke su insha Allah duk muna wuce wurin. Yanzu babban illar da annan, kamar da nace, yaro ya waye gari yana zaune gidansu, ya rasa abu, bai da zanna da uwaye ne shi hira da su, bai bin uba ne gona da uba ne ba gona ya ka zuwa ba.
Wataƙila ma
shago ya ka zuwa ko leburanci ya ka zuwa ko kuma aiki ya ka zuwa ofis, wanda bai taya da yaron nan ofis ya zanna da shi, dole gida zai bar shi. To bari shi gida, abokani ne zai haɗu da shi da su. Abokanin nan babu wanda ya san me ya halayyarsu. Domin in akwai karatu, yaro da je makaranta tun da su ƙarfe 8, ya taso ƙarfe 2, islamiyya zai je, ya dawo cikin dare ya zo ya kwanta, ba magana yaro.
Ko ya lesson ɗin.
To yanzu babu shi. Dama dama ma islamiyya da ake yi tana ɗan riƙe yaro, in Allah ya baka sa'a bai gudu ba ya zo islamiyya. Amma so da yawa za ka ji wasu suna cewa na ko islamiyya yaro ya kwanta.
To.
Saboda me? Saboda babu control ɗin shi a gida.
To bari za mu dawo gare ka a Ahmad Maro. Jihar Maiduguri, Yobe da wasu jihohi ma na arewa maso gabas sun fuskanci ma matsala wadda ta kai munin ta Zamfara. Amma ba a taɓa samun matakin cewa a rufe makarantu ko har yanzu idan ka dubi abin da ke faruwa jihar Maiduguri, ko yau ɗin nan na ji ana takaddama ɗan ISWAP suna ƙoƙarin kai ko kuma sun kai farmaki a wasu garuruwan Maiduguri, amma makarantun su buɗe suke, karatu ake yi. Shin kai kana ganin daidai ne a ce don ƙoƙarin kauce ma wata matsala a haddasa wata, kamar yadda Aminu ta kai faɗi, gwamnati fa kamar tana son kaucewa ne don a daina ganin laihinta, amma fa abin da duk aka gudu ba a fasa yi ba, don har yanzu ana ɗaukar mutane ana kai farmaki. So kuma in gwamnati ta ce tana yi ne don a kauce ma ɗiba 'ya'yan mutane a makaranta, shin kauce wata matsala kamar yadda na sa shi zai yiwu a bari ya haifar da wata matsala? Ko kai kana ganin kila dai tsarin ne gwamnati bata fahimci yadda ya kamata a yi shi ba?
Akwai wanga na ƙarshe. Kasan kowace gwamnati ta da nata tada. Yanzu dakta ke ta maganar policy da shi wannan da Alhaji Bayero. Wannan gwamnati, I don't think sun ba fahimci abin da ake policy. Ba wallahi siyasa ba, gaskiyar magana ba su ma fahimci abin da ake policy ba. In ko sun fahimta ka waɗa musu policy guda wanda sun kai define ko sun kai. Nan in ban manta ba, ba da daɗewa ba, mai girma gwamna ya ce ya yi declare state of emergency ga harkar ilimi.
Da yawa daga cikin waɗanda sun ka san ma'anar state of emergency sun yi mamaki ma. Ya ku gane? Because waɗanda sun ka rubuta mai kalmar ta state of emergency, because harkar ma emergency in za a yi misali, ko harkar policy ta kowane abu, ai inda taka faruwa daga ministry da abin sha. Yanzu misali su yan Ministry of Education, in su suka yi mai draft ko suka tsaro mai policy na emergency da za a yi a education. To kaga tun da nan an fara samun matsala, don shi kwamishinan ko wanda ka acting commissioner wanda ya faɗa mai haka na aka yi emergency na education shi ne a yi mata kashin rugu da kurma ko abu. To shi kai ne bai gane ba. Idan aka ce an yi declaring state of emergency da abu ga particular issue ga gwamnati, ai abin da ya karu shi ne duk abin da gwamnati ka yi, in dai ba na kare rayuwa ba ne, ko na ne ta kai da an yi magana wannan abun, to tana aje wannan ta kama wannan.
kamar ilimin
Ban da rayuwa, wata security. Ma'ana in ka ce zan yi declaring state of emergency a education, wai abin da kaka nufi shi ne ba ka sa dan makulli ka kulle makaranta ba ka a'a, ka yadda duk wata matsala ta ilimi da an ce matsalar ilimi, to za ka aje matsala ko ta ce in dai ba ta kare rayuwa ba ka tun karan ilimi. To mu sai muka samu akasi, saboda ko da aka faɗin kalmomin ma waɗanda suka tura mai su suka zuba sama da su ba. Ka san nan mun sha ta rigima maganganu akan abin da ya shafi harkar ilimi tun can baya. Za ga an zo kwamishina ya zo ya faɗi wata magana ba tsari. Duk rashin policy ne da rashin tsari da suka kai kana kai. Kana yanzu haka yanzu tun inda ka gane mutum ya ɗauki abu da muhimmanci wurin sa wanda zai kula ma da shi. Lokacin da aka sa wancan kwamishinan da ya taho ya yi bai fahimci komai ba, ya kukan kura ce ya rufe private school. Muka zo muka ce bai daidai ba. Ga lokacin ma ko da baka cire shi ba, ai ya gane dai bai daidai ba ko zai gyara misali. To sai ma aka cire shi aka kawo wani tsohon malami wanda ya san abin da ya kai abin. Muka ce to nan ya dole mu ɗauka taron ko mu ya karanta gani ba ni ya cikin karatu jika garai. Ana nan ina ganin malamin nan ko wata 3 bai ba an ka sabce shi. Muna jiran in aka dawo a dawo da shi ko a kawo wanda ya shi. Don ba wai don ya karantar da mu a matsayin kaka ba a ce ba yanzu ma ya kamata a kawo a da da zamani misali. To maimakon a samu haka nan sai aka kawo wadda ba ta ma da alaƙa ko ta kusa ko ta nisa da ilimi illa a shiga ajiye kan da. To duk al'ummar da yadda irin wannan ya aka zamana ilimin ta samu gata ai gane abin a ci gaba. Malam, dole ko gwamnatin Zamfara sai ta dawo ta dawa kan tsarki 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 tsarki, wallahi ta wanke tsawon tsarki, musamman ga abin da ya shafi ilimi. Ba haka na ake tayar da harkar ilimi ba. Su saurare mu dan abin da muka faɗi, a cire adawa a ɗauki abin da muka faɗi gaskiya. A aje magana siyasa a ɗauki abu. Yes, ni muna magana emotionally wani bidiyo ka kawo siyasa, amma that is standard. Aje adawa, aje siyasa. Abin da muka faɗi na gaskiya ka ɗauka. Abdullahi Godiyo yana cewa alhaqu maqbulu walau min jahil, ya ce kai bar walau min kafir. Ana ansa gaskiya ko jahili ya faɗi, ya ce kai ko kai ya faɗi gaskiya na ɗauka. To tunda mun faɗi ko da ana ɗauka muka tare dai ya kamata a tsaya a gane abin da aka shi. Amma in ba haka ba, to yadda ake ta yadda abu nan sai ma ka san it's faulty and it will not go in, babu inda za ta illa ta kai mu gaba. Yanzu duk wanda zai zanna ma ya analysis, ya ma bincike, ya present, ya gaya ma matsalolin tsaro abin da kawo, bayan ya faɗa ma immediate cause zai faɗa ma remote cause and consequences. Duk wanda zai kawo internationally to local zai gaya ma cewa jahilci na cikin abin da ya kawo abin da 'yan bindiga ka abin da su. To rufe makaranta na maganin jahilci? Ashe kenan mun kawo mutum ne yana da ciwon sai an yi mai operation, sai a ƙara sai a dinga bashi paracetamol yana barin jin ciwo har sai ciwon ya ce mai hanji sana a ce an ta bashi paracetamol.
To amma ɗayan tambaya ta koma ga Dr.
Ko a mai anesthesia.
Aminu Tahir.
Eh.
Na baka misali cewa jihohin arewa maso gabas, jihar Maiduguri, jihar Borno misali, har yanzu akwai matsalar tsaro. Har yanzu ana kai farmaki da hare-hare a wasu ƙananan hukumomi, kuma makarantu suna nan. Shin mu me ya kamata mu yi domin a ce an dawo da makarantun nan? In dai a irin Borno da irin matsalar da a gare su still ba su rufe makarantun su ko yaran da zauna.
Ta gani ai abin da a bambanci shine abu kusan biyu ne ko uku. Akwai bambancin ilimin kai. Ba ka gama shugaban wanda ke waɗanda ke shugabancin gwamnatin musamman Borno da irin gwamnatocin mu. Wannan mutumin farfesa ne. Duk da yake shi ga harkar siyasa ba sai ka zama farfesa za ka iya jagoranta al'umma ba. Ko baka taɓa zuwa makaranta ba za ka iya ko ai akwai waɗanda ba su yi wani dogon digiri ba kuma sai sun yi mulkin kuma sun yi abin da ake yi. Amma dole sai in ka yarda Ka saurari waɗanda Allah ya ba ilimi.
Su aza ka ga.
Warai ku, alladhina yastami'una alqawla fa yattabi'una ahsana. Na ɗaya kenan. A na biyu, inda muka sha bambanci da su shine daga niyya da ikhlasi tsakani da Allah. Kowa ya ga irin yadda gwamnan Zulum ka tafiyar da jihar Borno, ya san wannan mutumin yana da azamin niyya, yana da kyakkyawan manufa da niyya ta cin gaban jihar. Mutumin da sai ka sha da kyakka kira ya yaushe ya baka sake ta wuri. In kana ana ce ana da taimako, babu wanda ya kai Borno neman a taimaka mata, a kai ƙasashen waje a duk tura su taimaka mata. Amma a wasu lokutan sai kaga ya ce bai masa taimako in ya gaina cuta. Ka gane abin da aka gare mutum ne yana da niyya, ya yarda da matsalar da aka kasa, kuma ya yarda cewa zai yi aiki tsakanin ne da Allah don ya magance matsalar. To ko yanzu gwamna Matawalle ya yarda tsakani ne da Allah zai yi ma Zamfara aiki a magance matsalolinta, ba na ilimi ba, ka kakaf gaba, wallahi matsalolin Zamfara da cokali su. Wallahi babu wata matsala har yau ko ta tsaron a Zamfara wadda ta buwaya inda akwai kyakkyawan niyya da ikhlasi. Amma in situation inda in ka taho da kawai maganar ilimi ko abin da mun iska bashin ne ko mun biya, to ga yana har yanzu ba amma biya kuɗin jaraba ba yara. Ba a tafiyar da gwamnati da propaganda da ƙarya da yaudara, wallahi ba ta. Abin da ka tafiyar da gwamnati a yi nasara shine a dawo da ikhlasi da gaskiya da son ci gaba. In aka yi wannan, alhamdulillah ba za.
Dokta, yanzu gwamna da jami'an gwamnati ko suna kallon ga kai tsaye ko za su kallon ga shi, wani matakai kamata a bi na buɗe makarantun ko shin mu ci gaba da zama haka?
To, kamin in baka amsa zan ɗan ƙara wani bayani akan. Kaga maganar da kai ta cewa gwamnatocin jihohin arewa maso gabas suna da matsalar tsaro su ma daidai ko irin ma ta ita Zamfara a wasu wurare, amma ba su rufe makarantu ba. In ka diba, ka dibi irin Borno misali, mafi yawanci za ka ga kusan kowane wata za ka ga an fito da hoton sabuwar makaranta da aka gina ko an ka gyara kuma up to international standard.
Promotion na malamai.
Amma yau Zamfara in ka cire gwamnan secondary school Shinkafi da aka gyara, makarantu ƙarƙashin gwamnatin jiha babu guda da aka gyara su cikin shekara 3.
wanda aka yi takaddama da
Ka gane? Ka ga shi ya gwada
Maybe sai wayan ganin ƙarƙashin primary board.
Sai na ƙarƙashin SUBEB.
Saboda grant da ke
Eh, wannan kuma ai kaga ba na gwamnatin jiha.
Ko su ƙarya ta Wallahi
Abinda dai gwamnatin jiha, of course suna ba da counterpart funding, amma dai waɗanda a ƙarƙashin ikon gwamnatin jiha babu wanda aka gyara sai ita waccan da ake gyara. Ɗaya kenan. Biyu, duk da wagga matsalar har da su gwamnatin su honorable ta shawa don daga gare su ta taso. Ba mu da malamai masu abun ga ƙwararri. Ina ganin daga 2015 muna da kusan malamai ƙwararri kusan 340 da wani abu. Ina da data ɗin nan. Ina ciki. Ok, ga ta nan. Kaga muna da 204 daga 2015.
Ƙwararrun malamai.
Ƙwararrun malamai duk jihar Zamfara.
Ƙarƙashin payroll na jiha.
Ka gane? Amma ko da sun ka sauka mulki 2019, only 86 gare mu. Only 86. Kaga cikin regressing an kai. To ita ma ga gwamnatin da ta zo sai ana ta kuma yin ƙasa maimakon a samu canji. Da gaba ɗaya ma su har sun yi ƙoƙari. Lokacin su muna da total number of teachers kila 2015 muna da 3,571 a 2015. Amma ko da suka sauka akwai ƙarin malama amma an samu ragin ƙwararri.
Na gane.
Muna da 9,742. Kaga wannan duk da dai ba wani ci gaba ne na abu a gani, ci gaba ne. Ai ko wanda zai je sama ya taka leda ai ya rage hanya misali. To wagga gwamnati da ta zo mun ji an ce an dawo da waɗancan ma'aikatan da aka yi da waɗanda aka yi promotion din.
500
To amma mene, mutum nawa ne cikin su ƙwararru? Mutum nawa aka tura suka ƙaro ilimi? Mutum nawa an ka yi motivating su taho su yi aiki? Mutum nawa an ka yi ma providing ma shelter wurin da suke aiki? Mutum babu wata policy ta ilimi a jihar Zamfara. Babu niyya. A kuɗin Gamtaraka sun yi wani graphic, budget ɗin da an kai na shekarar 2021, kwandala ba a saki ba daga January zuwa July. Kwandala ba a saki ba a harkar ilimi. To ina sun ka kuɗin da an ka ware ma ilimin nan, ina sun ka? Sai ka tambaya. To dawowa ga tambayar ka ta waɗanne Farko abin da mun ni ne tunani za su zauna su evaluating policy.
Me ya kamata, wani matakai ya kamata a ɗauka? To amma in ka saurari Ahmad, babu ma policy nan wa.
Ai pronouncement ma is a policy.
Ai tun da gwamna ya hito ya ce ya rufe makarantu saboda tsaro, wani magana shi doka ce. To sai mu bi ta, to ka rufe ta saboda tsaro. To me ya biyo baya? Sai ka zauna satin farko, sai ka gani wani improvement aka samu da tsaron nan. Sati na biyu ina an kaje? Inda major matsalar Zamfara take, ba a ma yadda akwai matsalar ba. Saboda har gobe in za ka saurari mai girma gwamna, za ka ji ya ce ma ana yaƙi da 'yan ta'adda. Amma in ka tambaya ina aka yaƙi da 'yan ta'adda a Zamfara, babu. Ka gane, duk in gobe in ka saurari mai girma gwamna, in za ka ji ya ce ana samun improvement a security. Yau hanyar Tsafe zuwa Wanzamai kullum sai an ɗauki mutane, kullum sai an kashe mutane. Ina improvement ɗin yake? Ka gane point ɗina? To kenan policy ga ba ta yi ba. Da ya sai a zo a zauna a sake planning. Abu na farko da nika tunani, kamar yadda nace maka, a taro da masana, a zo a zauna, masana akan harkar tsaro, masana akan harkar ilimi, su ba da shawarwari. Shin me ya kamata mu lokacin da aka yi corona, majihohi da yawa sun yi wannan, amma ban da Zamfara. Tun nan za ka san akwai matsalolin abun nan. Wasu jihohi sun yi karantarwa ta TV ma, wasu Wasu ga rediyo aka karantar da ɗalibai, wasu ga waya aka kuna da intanet ko ni.
Da rediyo.
To mu mun ji akwai ƙauyukan da babu intanet, akwai ƙauyukan mutanen da ba su iya affording ma waya mai intanet, akwai ƙauyukan da an rufe network. To don me ba za a tattaro yara a kawo su wani wuri centralized wuri ba, a ba su ilimi daidai gwargwado? Ka gane? Yanzu misali in aka ce makarantun Zamfara, Government Science Secondary School Gusau da Sambo Secondary School Gusau, da kila sai a samu akwai jihar Zamfara ta gina lodges na gwamnoni guda 18 waɗanda ba su da amfani. Ka gane? Waɗanda ba don ko Kaduna da suka zuwa meeting, Kaduna ba ta gina su ba. Kowace jiha ita ta gina abinta, ita kan maintain, amma mu Zamfara mun ce mu za mu yi. Kuma kila har gidajen nan su mutu, babu gwamnan jihar da zai zo ya kwana garin nan. To a ɗauko ma gidajen na a yi amfani da su a ba yara su kwana sai karatu.
A mai da su Tunda gidan gwamnati aka ce mai.
A mai da su Ai putting ɗin su to use.
Tunda gidan gwamnati ne.
Ka gane? Ni ganin gidajen gwamnati ne, kuma yaran ga haƙƙin gwamnati ne. Ni gare ni wannan wata hanya ce ta ƙoƙarin a yi provide ilimi.
Ɗayan gwamnati.
Ɗaya kenan. Biyu, in an ka ji
Shawara ce kyau ce. Mu je.
A magana gaskiya Ka gane?
Eh, mun ce shawara ce mai kyau.
Abu na biyu, kamar yadda na ce maka, gwamnati tana ƙoƙarin pushing away responsibility. Mahi yawancin yaran nan za ka ga har dai na ƙauyuka sun baro ƙauyukansu don gudun hijira. Ba a san inda suke ba, uwayensu na bara, su suna bara. Yau in yaro ya fita, kila inna shi ta hita, shi ya hita, ko yarinya ta hita, sai da daddare a dawo inda za a kwana.
Sai da
Kuma kila ƙarƙashin icce ne ko gidan mai ko wani wuri ko wata firamare ma da an ka kashe, can za a kwana. Ɗaya kenan. Ok, wanga kaga ya gudu cewa inda gwamnati za ta ƙoƙarin magance harkar IDPs.
Sai a yi musu sansani.
To, yawwa, Saboda mahi yawancin su makarantu suka kwana. To rufe makarantun ga ya taimaka ma gwamnati don 'yan gudun hijira sun samu wurin kwana. Sannan ita gwamnati ta ƙi yadda officially ta ce akwai 'yan gudun hijira. Ban san ko don ba ta so a ganin lahinta ba ne, ba lahinta ba ne issue ɗin security. Issue ɗin ya zo ne sun gada, Allah ya kawo abu sun gada kuma yana ya ci gaba. To ba lahinku ba ne. In za ku yi policy, ku yi policy tsakani ga Allah kamar yadda honorable ya faɗi. Ka yi ta tsakani ga Allah, kar ka ce sai an yabe ka. To makarantun nan da an ka mayar IDP camps, a yi creating official IDP camp, a yi recognizing ɗin shi, nan ma Allah zai taimake su su samu data, su samu donor agencies da za su shigo kamar yadda Borno suke kamar yadda Yobe suke, su zo su taimaka ma IDPs kuma su taimaka ma harkar ilimi.
Su ma taimaka mana da ilimi.
To a jaye a samo IDP camp, a ɗauke mutanen da ka kwana cikin makarantun nan, a kai su IDP camp don a rinƙa ba su abinci, su kuma ɗalibai a ba su wuri su yi karatu. Abu na uku da nake ganin ya kamata a yi shi ne, su kansu malaman suna cikin halin ƙaƙani. Mahi yawancinsu za ka ga har dai waɗanda a ƙauye, za ka ga sun nemi transfer an dawo da su birni. To ƙauyukan ma babu malamai. Ka gane? So makarantun ko an buɗe su a ƙauye ba wani amfani ba ne mai na a zo a gani. To gwamnati ta tsaya ta yi abu kamar yadda honorable ya ce, tsakani da Allah. A bibi malaman da in ma har ba ka iya ɗaukar wani ɗan wani gari ka kai shi, to a ɗauki kowane malami a mai da shi garin su. Ya je can ya karantar. Duk wani ɗan NCE wanda ka NCE wanda zai je teaching practice, a kai shi garin su, akwai makaranta a garin su misali, ya je can ya yi teaching practice. Duk wani mai NCE wanda ya ƙare, Wanda bai da aiki, irin za su ɗin da aka ɗauka ana ba mutane 10,000 ga iska. Sai a tura su a ce ku sai ku karanta, za mu amma ɗan ƙara musu ko da 5,000 5,000 ne sama a rinka ba ku. To in za a buɗe ne sai an yi providing malamai. Ka gane, especially ƙauyuka, sai an yi providing security. Sannan sai an su kansu spaces ɗin na makarantun sai an jaye waɗannan mutanen na masu gudun hijira, an ba waɗanda mai wuri ya zo mai taro baya naɗi. So in ɗalibai sun zo a ɗauke ‘yan gudun hijira a ba su. So ni wannan shine step na farko. Akwai abubuwan da ya kamata a bi in an bi waɗannan. To amma mu fara da
Zan za mu dawo da Alhaji Sama'ila. Me an matsayar takardar da kun ka tura? Kun samu wani response daga gwamnati? Kuma ga sabuwar kwamishina ta ilimi an kawo. Shin kun samu tuntuɓar ta? Domin na ji ta a BBC tana magana cewa kowane lokaci daga lokacin da ta shiga ofis za a buɗe makarantun nan, amma yanzu maganar da muke ma magana wata ɗaya ake, ba wani labari.
Alhamdulillahi, bayan ta zo ta nemi taro da masu ruwa da tsaki harkar ilimi, wanda an zama kuma ta ba da damar cewa a hito mata da taswira, template, wanda za a iya duban yiwuwar cewa in an kawace shi ana iya buɗe makarantu. To, ka san aiki ne, kwamiti ne aka yi, kwamitin nan suna aiki, na ganin ba su kai ga ƙarewa ba dai su ba da report, ko kuma sun ƙare sun bayar. Wanda mu gudunmawar da muka bayar, saboda akwai wakilin mu ciki, mun ce abu biyu ne masu sauƙi. Lokacin corona an ce a yi template ne da za a buɗe makarantu. Ƙungiyar mu ta ƙasa gaba ɗaya ta shirya template. Za a yi kaza, za a yi kaza, za a yi feshin magani, za a sa kaza, za a sa kaza, za a sa mask, za a sa sanitizer da waye da waye da waye da scanner. Ko gwargwado aka yi. To shi ma a wannan mu shawarar da muka bayar tana ɗaya daga cikin shawarar da suke magana yanzu, kamar waɗanda suke ƙauye-ƙauye ɗin nan, a samu wurin da ya fi dacewa, tunda kaga ga takardar mu mun ce kamar headquarters na local government da ita Gusau kanta. To akwai makarantun nan daga ƙauye ɗin a jawo su a dawo da su nan su gaba da karatu. Sannan ita shawarar da shi dokta ya bayar, mun daɗe ba da ita, na cewa malamai ɗin nan, ina da anan ma mun yi magana
lokacin
cewa malamai ɗin nan kowa a kai shi gidansu.
Maimakon a ce sai an gina malami
Domin in ka ce yanzu wani ya tashi da Gusau ya je ɗan kuzo, ka dai ce ne kawai, ba ka dai je karatu ba, ya ba da karatu ba. Kamar in ka ɗauki ɗan kuzo ka ce ba da karatu, da gudu zai. Don ko don kunyar mutanen garin su bai baro garin nan, dole yana ciki. Amma yanzu ɗaukar mutane a kai su wurare inda suke ganin akwai damuwar tsaro ya sa ba su zuwa karatu makarantu. Sannan yanzu ita yana cikin tsarin abubuwan da muka ce in aka yi shi, aka zo kowace makaranta ana son mai makaranta ya zan ya ɗauki matakan tsaro. Abubuwan da muke gani a makarantu suna da haɗari, amma kuma in aka sa kulawa to ana maganin su. Domin a lokacin corona ɗin nan, bayan an dawo corona, Zaria wasu sun tai da bus wata makaranta a Sabon Gari. Da zuwa suka ce bus sabuwa, cewa aiko su daga ministry za su kai da yara. Wasu lokacin shi ɗan teacher ɗin baya a makaranta. Sai aka ce ina takardar? Ce a'a, yanzu ne daga ministry ga mota na a turo su. To Allah cikin iko ne ya taimaka musu ana aiki kadama aka ce to a bari shi wanda a jagoran makaranta. To suka ce aka kula bisa ga tsarin da za a yi, insha Allah za a ci nasara. Amma yanzu ba mu san yaushe ne za a ƙare wannan kundi da ita kwamishina take so ba, domin wataƙila ta ba mai daraja gwamna shawara domin a buɗe makaranta. Ba mu sani ba.
To Honorable, ka ji shawarwarin Aminu Chahi. A yanzu in abun a ce nan a tambaye ka, wayanne matakai ne kake gani za a bi domin gaggauta buɗe makarantun nan mu na jihar Zamfara, domin kaucewa matsalolin da ka yi highlighting waɗanda za su iya zama sanadiyyar durƙusar da ilimi a jihar Zamfara? Aminu dai ka ji nashi shawarwari ta inda yake ganin za a iya farawa.
To ai matakan da za a ɗauka suna da wuya, ba su da wuya. Yanzu dai gwargwado akwai jami'ai na tsaro cikin jihar da yawa. Akwai 'yan sanda, akwai soja, akwai civil defense, Idan saboda masu masa yawa, yanzu in yaro ya rubutu ga Facebook, dan counter terrorism Act za a kawo shi, za ku san manyan masu laifi ba ka ko ka laifi da counter terrorism saboda suna da yawa, because they are in surplus.
civil defense
Su waɗannan da kuma ga gwamnati gwargwado ta sai musu motoci da su. To start with, a fara identifying inda as and less vulnerable areas, wuraren da ba su da less risky areas, wuraren da ba su da haɗari. Misali, kana iya ɗaukar garin Gusau a matsayin wurin da aka ƙarancin haɗari, don kahin a ce da rana kata an zo an ɗauki mutum cikin garin Gusau, gaskiya ba ƙaramin sai ka san ko su kansu jami'an tsaro abin kunya ne. Ba na ce Gusau ɗaya ba, misali, da sauran garuruwa ma.
Manyan garuruwa dai.
Kan nan sai a dibi gwargwado kowace local government da kowane zone da kowane wuri, gwargwadon 'yan sanda da jami'an tsaro da CP da duk wani jami'in da zai taimaka a tsaro. Nawa gare su, ina suka iya karewa da rana lokacin karatu, su ba da tsaro na musamman da bakin lokacin da yara ka zuwa makaranta zuwa lokacin da yara za su wace. Inda aka kuma ganin babu isasshen jami'an tsaron da za a iya kaiwa su tsare. To gwamnati tun da hakko banza ta yi declaration state of emergency, kuma in ma bata gane abin da state of emergency yanzu na mata lecture. Ya kamata a ce ta gane. In ana state of emergency, kuɗi ko nawa na ana ɗauko su a yi amfani da wannan abun da aka yi declare.
Amma ka ji ƙididdiga Aminu Tsahi ko kwabo ba a ba da.
Da Da are ku ne. Ai cewa an kai ai ba cewa ai an yi ba. Yanzu ai
A'a, su sun ce ai ga bayanin ka kamar an yi declare.
Kai baka ji ai declaring ba?
Na ji.
To shine na ce tun da ai declaring state of emergency, to yanzu kuɗi ko nabi ne a ɗauko su a kashe su wurin harkar tsaron yaran nan su da kuma harkar tsaron jama'a. Ba na ce a ba tsaron jama'a ba. Kuma ma in kan lura wannan matakin da za a ɗauka na harkar tsaron yara, in an ka tsaro yara kayan su karɓa, za a gani in a way. Kuma in har gaba ɗaya gwamnati tana ganin ba ta iya tsare mutane a yara su yi karatu, to ta kwashi yaran nan ta kai su jihohin da ka iya tsaro, ta biya musu scholarship da komai su yi karatu.
Daga primary zuwa
Ƙwarai ko, to ana zanna ba karatu. Ana zanna ba karatu. Kan nan ba sai ba ma dai aka kila declare ba. Yanzu duk wanga abin da nika faɗa ma ai bai wuce ci kuɗin biliyan 7. Kuɗin gama house. Bai wuce duk iyakar ga shekara ya ci ƴan kuɗin da an kawo gwamnan Jigawa ɗaki da ya gama house. Ko a haɗa da na kaji. Misali, a wurin da kuɗi.
Ko na sabon ofis ɗin da aka yi.
Ko na samun ofis, duk a bar wannan don ai declare a education simple. So dole a yi sourcing kuɗi duk inda za a samu su a tabbatar da yaran nan su karatu. Amma in ba haka nan ba, to ƙara zaman da muka yi nan ƙara in kana kakkamanci an faɗa ta lokaci can lokacin corona wanda ba mu ɗaya ba, duk duniya su har turawa suna kuka a za su yi bridging wannan gap, wai mu ba mu da mu da wannan. Saboda Allah, wannan wani irin suka ne. Idan ko ba mu yi haka nan ba, to abin da zai faru nan gaba, repercussion, abin da zai faru ga yaran ga da ba su samu ilimin da ya kamata su samu ba can gaba, to mu kuka da kanmu. Ka fahimce ni ko? Kan nan abu na biyu, gwamnati ta yi engaging da sensitizing mutane. Mutane su ma suna da nasu alhaki, duk da yake ni wallahi yanzu na babba ganin laifin al'umma. Sai ka ji duk sanda an kai ɓanna sai 'yan sanda ko su jami'an tsaro su suna cewa al'umma ba su ba da information. Shin kana ba da information inda ba ka feeling secure? Nan ne yau an kai wani meeting, security meeting ne an kai kuma Government House ba. Ana tashi da security meeting na an kai iske uban ƙasar kuke da an kai. Akan an ce ya wasu magana.
A tsarin masarautar Tsahi.
Masarautar Tsahi. Ba ku ce da bane. Ba ku ce da bane.
A meeting ne a masarautar Tsahi.
A masarauta, sorry, a masarauta, domin kirban masarauta da Government House. Ba the same people ne ka zo Government House a meeting ba. Ka gane? An ka tashi an haka shi, to yanzu shi talaka da ya ga an cimma uban ƙasa sai an halbe shi akan yayi magana akan. Kana ganin duk inda zai samu wata dama ya faɗa harkar tsaro ga jami'an gwamnati yana jin daɗi wani. Kaga dole sai an dawo da confidence. A dawo wa mutane da confidence. Su san cewa in sun ka faɗi magana ba ta zama musu kamuyan ba, kuma ba ta zama abin nan. Kana abu na uku, gwamnati ta gwada da gaske take kuma ta zama kwamiti kamar ta rubuta tsakanin da Allah. Ba shi yiwuwa ana kashe mutane in an kai magana sai wani jami'in gwamnati to ce ƙarya aka yi ba ba. Kuma kuskure ne. Dan adam bai jin daɗin a kashe ɗan uwa ne. A ce an kashe shi kace ba to dabba ce an kashe. Wannan kuskure ba kasa abu ce fa ga gwamnati. Don an kashe mutane ta ce an kashe, ina ruwanka kai gwamna, ba ka da soja, ba ka da ɗan sanda. Iyaka aikin da za ka iya yi complementary, ka ba su kayan aiki cikin taimako ga ka'ida ma wallahi ko motocin da kaka sai musu ba dole ba ne.
Federal government ita constitution ya azama kuma tana budget akan abun nan. Ta ce ta biɗo kuɗin da ta ba sojojinta da 'yan sandanta sun ka tsare mutane. In ba ta iyawa ta sauka, ba ta iyawa. Amma kai ka taho don ɗaukar domin Magaji da shi. Ka are kaya in an kai matsala ka ƙi yadda, in an ci nasara ka ce taka. Dole in kai yadda in an ci nasara kai ne, to dole ka yadda an samu matsala kuma kai ne. Amma magana ta gaskiya shine daga cikin abin da zai taimako mu shine mu zanki faɗin gaskiya muna da matsala. Wallahi in ba mu faɗin gaskiya muna da matsala, babu wanda zai gyara mu. Zulum, Professor, gwamnan Borno, abin da ya sa ya yi nasara, ya ebe tsoro, ya ebe kara da yake kaga babbar bane ne shi ba tilanci ne ba. Inda duk an ka buge mutane, an ka kashe mutane, sai ya fito ya magana. In ma soja sun kai ba daidai ba ya magana. Bai hillanci ba, don hillanci kashe mutum yake. A bar hillanci, abin da duk an matsalar mu a hito tsakani da Allah a wanda adda alhaki su to su ɗauki matakin. In ko haka za mu tahiya ana hillanci, ana balkawo, ana rufe matsalar da muke ciki, to mu shirya mutuwa gaba gaban za a kashe mu wallahi. Ko ba komi in kun lura gwamnatin Buhari kamar kurma take. Na rantsi da Allah, ka san dai gwamnatin ce, to gwamnati ce mai kama da kurma, ba ta ji sai kai ƙara da yawa. In baka tashi kai kuwa ba bai jika, sai ka tashi ka faɗa. Yanzu ka diba irin su samun Uto, irin maganganun da suka yi suna faɗi, ba ga suna ai suka faɗin jawoyi ba. Duk wanda ka tashi yana faɗi shi suka shi ba Buhari gwamnati ne, in kana cewa kai kara kai hillanci, na rantsi da Allah ba ruwan. Kuma duk wanda za ka Buhari gatanci ba kai gare mu ba, don mu muka kama zaɓe ne tun 2023 har zuwa yau, amma mu ka kowa shan waya cikin gwamnati. Shi abin da ya fi so wanda zai zo ya dinga ci yana faɗin, yana ci mai mutunci, yana faɗin abubuwa, to nan ne zai zo ya sannan ya gane kama. Ina ganin kila sai ya sha waya kafin ya zama shugaban kasa, ya san kowa sai ya sha waya kafin shi ma ya samu abin.
To, ba ma yanzu buɗe makarantun ba, wato rashin abin in zan ari kalmar turanci seriousness na gwamnati tun daga gwamnatin su kamar yadda muka yi shahida zuwa yanzu, za a ga wato ba da muhimmanci wajen releasing kuɗi wanda aka yi kasafi ma ma'aikatar ilimi ko yaushe za ka ga akwai matsala. Har ƙara ta lafiya ma ba a damuwa saboda akwai ƙungiyoyi masu zaman kansu ko suna kawo tallafi. Shi yasa za ka ga ba a cika samun matsala ta bayyana ba kamar yadda take bayyana ga harkar ilimi. Wai me yasa kake ganin gwamnatin Zamfara ko gwamnatocin da ake a Zamfara ba su da sha'awa ga gina ilimi da kuma kashe kuɗi ga sha'anin harkar ilimi? Yanzu idan zan baka misali don ya zama shahida, idan ka dibi biliyan 16 da ake a gina airport, idan ka dibi biliyoyin da aka kashe tsakanin gina liaison office na Abuja da Kaduna, in ka dibi biliyoyin da aka zuba wajen gina wayannan gidaje yanzu da kake kira ga gwamnati da ta maida su hostel domin ɗalibai su kwana. Wai me yasa ba a hitowa da wani tsari wanda za a funding ilimi, a yi reviving ilimi, a farfaɗo da shi, aƙalla ba a ƙasar ba, ya zan idan ka dubi ga makaranta aka ce makaranta ce ta gwamnati, aƙalla za ka ji sha'awa, ka ji daɗin cewa wannan makaranta ce?
Na ji daɗin wagga tambaya, kuma zan ɗan yi maganganu masu ɗan zafi kaɗan. Zan fara da gwamnati a na rabu. Duk da abin da zan fara faɗi yabo ne don kamin in zo ga mai abin gani. Abin da ya fara hitar da ƙungiyarmu ga ya kuma sai muna mutunci ga mutanen jihar Zamfara shi ne kiran da mun kai na a gyara makarantar ɗan Turai. Ta mutu, ta zama dilapidated. Komi nata ya lalace, gini, fili ya faɗi, kwano waje, ɗalibai ƙasa suke zaune da sauransu. Aka zo aka yi kira da gwamnati a lokacin farko aka ce aka fara faɗin ƙarya muke yi, ba gaskiya ba ne, kaza kaza, sai da aka ɗauki hotunan makarantar nan aka sa ga Facebook. Sai kwamishinan ilimi ya je ya ziyarci makarantar. Bayan kwanaki deputy gwamna ya je ya ziyarce ta.
Gwamnan je da
Bayan kwanaki gwamna ya je da kanshi. Yau in ka je makarantar nan ta koma sabuwa fil. Abin da nika tunani a lokacin gwamna bai ba wai gwamna bai san halin da makarantar nan take ciki ba, ta da cikin lissafin shi na gyaran ta wannan lokacin. Don da ba tallata shi an kai ga kwaikwai ba ga duniya, da bai da niyyar gyaran ta. Ka gane? So shi ya kawo min ga matsalar farko. Matsalar farko shine rashin political will. Ganin aka in an gyara ilimi ba a ci point na siyasa ba. Ka gane, ba zai jawo ƙuri'u ba.
Ai, ko shi babban point.
To su haka suke kallo. Tunda zan kawo ga wancan point. Ka gane? Ba wannan makarantar ɗaya ba ce. Ko da kamar yadda na fara bayani, Makarantun da aka gare mu, muna da primary school kusan 1,600 da wani abu a jihar Zamfara, secondary school 200 da wani abu. Amma ga primary school ɗin ma, tsakanin 2015, yana ma limiting ma 2015 zuwa 2019, makarantar da adda, kafin in za a baka ilimi, ga duk inda an ka ɗauki mu ilimi da muhimmanci, ba aji ɗaya za a gina ba, sai an yi ba da instructional materials, abun rubutu, abun karatu, yaro in ya matsu ina zai je ya zagaya, in yaro na buƙatar ruwa ina zai je ya sha masu kyau da sauransu. Makarantunmu da adda toilet na ɗalibai,
wurin zagaya.
Yawa, waɗannan dai basic facilities ɗin, the highest local government ɗin da adda makarantu masu wannan ita ce Tsafe, tana da 52%. Amma the highest, the lowest su ne Shinkafi da Talata Mafara, garin gwamna na wancan lokaci. Shiga 90% ɗin makarantun su ba su da toilet, ba su da source na shan ruwa. Kuma gwamna ya sani, amma ya yi buƙatar ya gina titi. Maybe fahimta ta lokacin ya yi economic benefit, an yi samun kuɗin da kila a yi inflating contract ko wani abu. Ɗaya kenan. Biyu, ina tunanin ba su ɗauki talakawansu da muhimmanci ba. Mu kuma talakawan ba mu ɗauki kanmu Ba mu san ciwon kanmu.
Mu san ciwon kanmu.
Abin da nika da ba su ɗauki talakawansu da muhimmanci ba, na farko shine duk wanda gwamnati ta dibi cewa tana iya zuwa ta sayi ƙuri'a ka da 500. 2019 har da roba Exotic an sayi ƙuri'a.
Exotic.
Roba Exotic na 250 an sayi ƙuri'a. To duk talakan da ka iya zuwa ya ba da future shi ta shekara 4 kan Exotic da za ka sha minti 30. To wannan ka san bai san ciwon kai ba. Sannan wanda ka mulkin ka ya baka wannan abun, kai ka san bai darajar ka. To a suna kallon da su yi da ka su yi, cin zaɓe za su. Ka gane? To mi don mi zai sa su? Biyu. Na uku, ba su son su jawo masu ilimi kusa gare su. Saboda kila masu ilimi na iya challenging ɗinsu na in an yi wani abu da bai dace ba, ya kamata a yi shi a gyara. Ko kuma in society ta zama mai ilimi za ta iya challenging monopoly ɗinsu na mulki. Ka gane? Duk wannan abubuwan sun playing role ga yanayin a dalilan da ya sa gwamnatocinmu ba su son su taimaka ma ilimi. Har shehi ya shekara 8 bai ba da kwandala ga scholarship ba. Na both local and foreign, babu wanda, akwai wanda ya ba bai ba don bai ɗauki ilimin da muhimmanci ba. Har ƙara mace wanda ya ɗauki ɗalibai 200 ya kai su ƙasashen waje, waɗanda wasu su ma yanzu ba a biya musu tuition ba, ana batun kore Lalle mun yi wannan An kore su hostel, an hana su shiga aji, ana batun hana su yin jarabawa.
Na ji kuna koke wasu ana kore su, an kore su hostel.
To kaga da ayi wannan ma ƙara ba a yi batun.
Ƙara ma ba.
An yi verification na ɗalibai 20,000 na local ɗalibai. Ina da tabbacin scholarship board ta rubuta ta kai ma ofishin gwamna. Amma gwamna ya ce kuma Bureau for Public Procurement sai ta sake wani Ban san to wannan
Ya haɗin Bureau da Bureau for Public Procurement harka kwangila.
Magana honorable ta shigo wanga, kaga wanga incompetence me ya kai ta ciki? Ni abun da na ɗauka abu ɗaya ne zuwa biyu ga wanga na rashin cewa fita, ko dai akwai incompetence wanda ba a san aikin ba ne, bari a sa su don
A to incompetence daga ɓangaren su 'yan scholarship ɗin?
A tsaya, daga gwamnati ne. In ka dubi Procurement Act ne haɗa Bureau of Public Procurement da payment na basu, babu shi.
Da scholarship.
Ka gane? Ko kuma abu na biyu, ana son a yi delaying payment ɗin ne har sai lokacin siyasa ya zo a biya shi, sai a yi campaign da shi. Ni abun da Ko kuma babu kuɗin.
Kuma kila ba kuɗin ne.
Shi a wanga na uku, don ban ma yi wanga tunani ba.
Gaskiya.
So kaga waɗanda su. So abin da nake kallo shine gwamnatocinmu ba su darajanta mabiyansu ba, ba su son su jawo masu ilimi kusa gare su, kuma ba su ɗauki ilimin da daraja ba. Mahi yawancinsu in ka dibi wanda gwamna da muka yi da kowane ilimi shine Sanata Ahmad Sani Yariman Bakura. Kuma duk cikinsu shi ya taimaka ma ilimi. The best. So amma mu namu dai har da rashin political will, har da rashin sanin darajar mu mabiyan, kuma har da mu mabiyan rashin sanin ciwon kanmu, don mun so a ɗauki tsaba a watsa muna, mu je muna tsinta ana wasu abubuwa daga baya. Ni wannan shine tunani.
To, a Alhaji Sama'ila, tambaya ta da zama ta ƙarshe kamin mu koma ɓangaren mu rufe shine yanzu me kuke so ku gwamnati ta yi?
To, alhamdulillahi, duk abin da muke so ne gwamnati ba namu ne muka mu su masu kansu ba, na al'umma ne gaba ɗaya.
Wanda shi ne kamar da nace dai magana buɗe makarantu. Na faɗa maka illolin da yanzu ake a kansu na yaran da wasu sun ma ƙaurace ma gidajen uwayensu saboda zaman da suke yi sun samu abokai wanda uwayensu ba su iya zanna su tsare su a gida. Saɓanin da da yaro ya tashi makaranta za uba shi zai ma kai shi makaranta kan ne ya wuce wurin aiki. To yanzu kuma uba dole ya je aiki bai tsayawa ko bai san inda zai kai yaron ba, dole gida zai bar shi. Kuma ne aka samu miyagun abokai wanda yanzu aka samu halin da ake ciki, wanda yanzu Nijar ta zama kamar gida ga wasu da zuwa gidan zinari da wataƙila har lalacewa wajen sata da sauransu. Yanzu ka duba, ba daɗewa ba aka ce rami ya faɗa, ba san adadin mutanen Kuma mafi yawanci 'yan Najeriya, kuma kashi mai yawa mai rinjaye shi ne 'yan Zamfara.
Kuma yawanci duk 'yan Najeriya. Ko na ɗauko biyu da Katsina lift kuma daga at least.
A duk sanda ka tafi za ka ji an ce maka 'yan Zamfara su ne a wajen. Uwa uba nan ma cikin gidaje. Ga ɗiya nan 'yan mata suna hita, babu wani abu ana yawo, ba a san inda suke. So kaga buɗe makarantun nan shi ne mafi zama alkhairi. A Katsina ta buɗe, Sokoto ta buɗe, Kebbi ta buɗe, Kaduna ta buɗe, Niger ta buɗe.
Why not?
Na ji dokta yana magana Tsahe zuwa Wanzamai ko?
Ko mu nan mun yi
Amma in ka tafi da sahe, in ka tafi da sahe kai Sokoto tashi, za ka zo 'yan kara ka ga yara suna takawa zuwa makarantar su wadda ta kai kilomita 2 zuwa 3 zuwa daga garin su.
'Yan kara.
Kan nan ba waɗannan ba, za ka ga wasu suna tasowa daga wasu ƙauyuka.
Wasu saman kekuna ma.
Kuma wasu saman kekuna da Makaranta da hankali.
'Yan mata.
So babban dai abin da ya kamata mu yi a sa addu'a da tsoron Allah a dubi yaran nan. Mu uwayen yara koyo shi kiran musu kai. So da yawa za a yi wata magana wanda wata sha'i sai ka duba yaro ya tashi. An ce Monday za a buɗe makaranta. A cikin ka sha. In wani abu an ke wanda ya shafi ilimi, akwai lokacin da ina jin UNICEF ne ko World Health Organization suka yi Campaign na opening of schools.
Eh, suka yi na reopening.
Wallahi yara gaba ɗaya sun shirya ran Monday za su je makaranta. Kan yanzu babban abin da muke dubi shine a FGGC Gusau ta buɗe, za su fara jaraba. FGC Anka su ma sun buɗe, za su fara jaraba. A Command School ta buɗe, za su fara jaraba. Police College sun buɗe, sun tuni sun ci gaba.
Kaga su akwai tsaro ke.
To kaga in aka duba waɗannan, ya kamata ma a duba sauran makarantu a buɗe. A haɗari wallahi an tattare da zama yaran gidajensu. In aka ci gaba haka, to wallahi ba mu san inda za mu ba. Don yanzu illar waɗanda yara suka je yawon bariki Lagos da sauransu, in har Allah sa sun dawo sun shiga cikin makarantun nan, kuma ba mu san irin tarbiyyar da suka koyo ba, ba mu san abin da zai faruwa ga wanda su iskowa ba.
Su halbi 'ya'yan mutane.
Kaga dai abubuwan da ya haɗu suna da yawa. Allah shi ba shugabanci a ganewa domin a dawo a cikin karatu.
A honorable, ka rufe mana. Wannan sabon kwamishinan ilimi yanzu me kake ganin ya kamata in zaka ba ta shawara ta runguma? Aminu Tsahi ya faɗi a shawarwari, ita yanzu ga ta ta zo, kuma babban tsoron da mafi yawanci suke da shi shine ba ƙwararra ba ce ga sha'anin education administration. Kowa ya ga CV ta, an san matsayinta, an san experience ɗin da ya kamata, kuma an san girman ma'aikatan ilimi. To amma decision ne na gwamna, gwamnatin shi ne. Ya ga dama ya sa ta, yana da nashi dalili. Amma me ya kamata a ce ta yi yanzu a cikin wanga yanayi da muke ciki?
To, kamin in ansa wannan tambaya, Dr. Aminu ya ta shirin abubuwa ya fi yana dogara.
To,
Ni generally ban ba da kariya ga gwamnati ko tauci. Kuma daidai wanda ya sani ya san amfani. Wallahi ni duk wanda bai daidai ba bai daidai ba. Kowa na haka. Amma dai ya da yake wasu abubuwa shi yana kasan ya da zuwa karatu ya ta ya fi
Amma ai Zamfara Circle na on ground.
Amma to be frank, kowa ya san irin ƙoƙarin da gwamnati mutum da harkar ilimi da an dura a kan haka. To da yanzu ba mu inda muke. Kowa ya sani in ka ɗauki makarantu da dama waɗanda da ba su dubuwa. In fact, ban yi tsammanin kafin gwamnatin mu ba akwai wata gwamnati da ta hidimta ma ilimi ko da ɗaya ne da ya kawowa kamar gwamnatin. Yanzu ka duba in ka ɗauki Government Science Secondary School da Mafara ta tashi complete renovation, komi facilities. Aka zo kusan kowace gari ka za ka samu sai da kai waɗanda bai yiwuwa a ce mun gama. Tunda ba mu ɗaya ne ba. Da ina zuwa shekara da shekaru abun da Allah ya lalace. Bai yiwuwa kai tunanin mu tenuwa biyu take gyara shi. To da a ce inda mun ka tsaya, wannan da suka bi bayan mu sun ci gaba, da yanzu wallahi kila babu sauran makaranta wanda ba a gyara ba, babu sauran wani facility da ilimi wanda ba a gyara ba. Abinda ɗaya an ka biyo baya kila sai kuma human resource development. That is one. Da sai maganar wani shawara zan ba honorable
ita wa sabuwar duk da ka kai ma kana da tsoro.
No, Notwithstanding da na ce ba ta cikin harkar, saboda ai generally kowa kasan wannan kurna ne yake cewa kowa na gaskanta carfa ta guguwa ta kashe ƙwarya na ga gyarta yana murna. Duk wanda a professional ga abu wanda yake na haihu da abincin ka, to yana da kishin wani, kuma duk yaga an saka wani wanda ba ga gani ne bai iya ba, bai jin daɗi. Amma shi harkar siyasa siyasa ce, wato ba wai totally dole wanda za a kwamishinan ilimi ba sai ya zama educationist ko academician ko wani abu kamar da ganin fikiran mutum da hikima ta yana iya sa a ganin yana iya yana yi ba ita mai girma gwamna ya gani ya kai ta wuri. To duk da haka nan waɗanda suka da muka yi mata na cewa muna da tsoron cewa ita ba ƙwararra ba ce a ya kamata ta ɗauki ta matsayin ƙalubale. Kar ta ɗauki wani kushewa ce to kushewa ina rana da ita tunda ba ni zai son kwamishinan ta misali, amma ina son harkar ilimin ta. Ka fahimce ni ko? Don haka ta ɗauke shi matsayin ƙalubale. Ta ce ita ko sai ta gwada mana mu daga burin mu a bisa sana'a ilimi ta yi mu kishi ne kuma ta yi mu kuma hanya ce mai sauƙi. Ko da ko ai da wanda aka fara sawa academician ne, amma da ya taho da ya kauce hanya ya sa matsaloli. To ko wanda ba academician ba in ya zo, abin da za ta shi ne ministry tana da isassun ƙwararrun ma'aikatan da duk abin da kaka so a yi na ilimi tana da. Akwai daraktoci na nan zube, babu ma'aikatar da adda daraktoci kamar in fact za ka isa har principal wanda yake darakta ne amma an mai principal level 16 substantive director suna da yawa. So babu inda za ta rasa mai ba da shawara ita ne ba. Akwai ƙungiyoyi da stakeholders irin su ƙungiyoyin private schools da sauransu. Kada ka tashi ka ɗora yankan hukunci da emotion da wani can tana ganin wani abu ya ba ta haushi don ta sha mulki, wata rana ta sha giyan mulki ta ce duk ta rushe makarantun private, da kuma ba ta san abin da a ciki ba, ta san contribution da suka kawo mana.
ƙungiyoyin sa
To idan za ka yi almustashiru la yanda wanda duk yake neman shawara ga mutane babu ran da zai dama. To akwai structures da yawa a Ministry of Education, ni na sani. Akwai structures da yawa a system na education, ni na sani. Da ya amfani da su, insha Allah za a kai ƙarshen duk wata matsala wadda ta
Masu kallon mu, a nan za mu ja akalar wannan doguwar tattaunawa wadda muka yi akan matsalolin da suka jibanci sha'anin harkar ilimi da kuma ƙalubalen da muke fuskanta sanadiyar ruhe makarantunmu da gwamnatin jihar Zamfara tun watan Satumban da ya gabata. Kuma muna godiya da kuka samu dama muka fuskanci al'ummar jihar Zamfara kuma muka yi wannan tattaunawa wadda ta ilmantar, kuma aƙalla ba a kasara ba. Ina da yaƙini da gwamna da mahukunta a gwamnatinsa ko dai sun kalli wannan hira ko za su kalle ta, kuma tare da fatan za su ɗauki kalaman da aka yi a nan da niyya mai kyau da zuciya mai kyau, kuma su yi abin da ya kamata domin cetar da ilimin jihar Zamfara a gaba. Kamar yadda Ahmad Barado ya faɗa, yana da kyau ga matsala irin wannan a kalli abin da aka faɗa ba wanda ya faɗa ba, domin abin da da muhimmanci tsari ne. Gwamnati, kamar yadda Profesa Kabiru Suleiman Tsafe ka faɗi, gwamnati ba komi wani abu bane, system. Kuma in aka ce system, abu guda in bai the entire system zai samu matsala. So gwamnati ba magana gwamna bane ko kwamishina, magana ce ta abin da al'umma suke so, ta yi abin da al'umma suke so, sai kaga an zauna lafiya. A madadin dukkanin waɗanda suka saka hannunsu domin ganin wannan shirin ya zo muku, ana sani an nake ce muku.
Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blowers.